Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ikonsa da kaddarawarsa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala, wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da yan uwa musulmi a cikin wannan yammaci na Lahadi mai albarka, wanda kuma yau 27 ga watan Zulhijja, wato wata daga cikin jerin watannin musulunci, 26 ne ko da bakwai ne? Da bakwai ko da takwas yau? 28 ko? 28 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447, wanda ya dace da yau 14 ga watan 6, shekara ta 2026 a yargin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da ‘yan uwa musulmi cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci mai suna Modibbo Muqaddam Umaru a wannan garin namu Kumo, a wannan karamar hukumar tamu ta Akko, a jihar mu ta Gombe, Najeriya. Allah ya haɗa mu cikin wannan masallaci Masjidul Umma ba don komai ba sai don ci gaba da karatu da muke yi daga littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, Allah masa rahama, tare da leka sharhi na Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Allah gafarta masa. Satin da ya gabata mun fara karatu a babu sabr, babi da ke magana akan haƙuri. Mun karanta ayoyin da Imam Nawawi ya kawo waɗanda suka bayani akan haƙuri. Yau kuma za mu fari hadisi daga cikin hadisan da ya kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke magana akan muhimmancin musulmi ya zama mai haƙuri a rayuwa. Hadisi na farko cikin hadisan da za mu karanta, hadisin Abu Malik Al-Haris ibn Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Shi da hadisin da za mu yi ko? Mun tsallake bai ko? Na'am. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Mana kasancewa mutum ya zama mai tsarki, samuwa haka ga mutum, to ya samu tamkar rabin imaninsa. Domin imani kacokan ɗinsa abin da ke cikinsa shine tsarkakuwar rai, mana zuciyar bawa, tsarkakuwan gangan jiki, sannan kuma tsarkakuwan ayyukan da mutum zai gabatar. Zaka yi zaka ce wani tsarkakakke ne, ma'ana wani yana da tsarki, to ana kaddara cewa kenan wani ya kwashi wasu kaso na imani da yawa. Domin tsarkakuwan aiki, tsarkakuwan magana, tsarkakuwan tufafi, duka waɗannan za su iya shiga cikin abin da ake nufi da suna tsarki. Domin aka ce tsarki baya takaita kawai iya abin da mutum ya yi, da ya yi bayan gari ya wanke, da ya yi fitsari ya wanke. Hatta aƙidar da za ta shiga cikin zuciyar mutum ta yadda zai gusar da shirka da bid'a daga zuciyarsa, wannan shi ma tsarki ne. Domin ya tsarkake zuciyarsa daga barin mai shirka, daga barin mai bid'a, daga barin mai munafurci, daga barin mai kyashi, daga barin mai hasada, daga barin abubuwa da dama munana. Wannan ma yana iya zama tsarkakuwa daga barin waɗannan abubuwa masu illa a zuciyar ɗan adam, sai ya zama an ce wani mai tsarki ne domin ya tsarkaka daga barin waɗannan abubuwa masu muni. Za ka tsarki rabin imani ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadin alhamdulillah yana cika mizani. Mutum ya godiya ga Allah subhanahu wataala a lokacin da ya samu alheri da lokacin da ba alheri ya samu ba ma.
Haka ake so mutum musulmi ya zama a koyaushe, shi cikin godiyar Allah subhanahu wataala yake, cikin abin da ya masa daɗi da abin da bai masa daɗi ba ma. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah cikin abin da mutum yake so. Ga abin da mutum baya so ma ya faru, alhamdulillah ala kulli hali. Godiya ta tabbata ga Allah a kowane hali. Ko da halin kenan ba mai daɗi ba ne, nan ma bawa zai godiya ga Allah subhanahu wataala akai. To yana ɗaya daga cikin abin da ke cika ma'aunin bawa, yanda zai tashi gaban Allah ma'aunin yana da nauyi, yawan faɗan alhamdulillah, yawan faɗansa da yawan maimaita shi yana ɗaya daga cikin abin da ke gadar da mizani, ma'aunin bawa ya zama ya noyaya. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an. Da subhanallah da alhamdulillahi biyun nan suna cikawa. Waɗannan kalmomi guda biyu, a ce subhanallah, a ce alhamdulillah, suna cikawa. Me suke cikawa? Ma'ana su ma suna cika ma'auni. Aw tamla, ko kuma tana cikawa ma bainas samawati wal ard, abin da ke tsakanin sammai da ƙasai. Duk wannan sararin da kake gani, faɗin subhanallah da faɗin alhamdulillah kan sa bawa ya samu ladan da ya cika daga ƙasa har zuwa sarari har zuwa taɓa sama, a sababin subhanallah da alhamdulillah, wanda kalmomi ne masu laushi, masu sauƙi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi: kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu laushi, masu sauƙi akan harci, wanda suna da nauyi a mizani inda za a auna nauyin abin da mutum ya faɗa. Kuma soyayyu ne kalmomin zuwa ga Allah subhanahu wataala mai rahama. Waɗanne kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kaga nan sai ce da subhanallahi da alhamdulillahi biyun nan suna cikawa, suna cika mizani, ko kuma ma suna cika abin da ke tsakanin ƙasa da sama gaba ɗaya ma. Sannan sai ce wassalatu nurun. Kaga sallah haske ne. Sallah menene? Haske ne, domin tana haskaka wa bawa makomansa, tana haskaka wa bawa ya kai ga dacewa da samun alherin Ubangiji subhanahu wata'ala a duniya da lahira. Zaka shi yasa ya zo a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa anna man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye akan sallah, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama. Za ta kasance a gare shi haske, hujja, tsira a ranar kiyama. Yace wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda bai kiyaye ta bai ta sallah, lam takul lahu nura, ba za ta taba zama haske gare shi ba, wala burhana, ba za ta taba zama dalili gare shi ko wata hujja ba, wala najatan, hakan nan ba za ta zama masa wato tsira ba, yawmal qiyamati, a ranar kiyama ba. Wa hushira ma fir'auna wa haman, bal ma za a tada shi ranar kiyama, a tara shi da fir'auna da hamana wa qaruna wa Ubayy bin Khalaf. Waɗannan duk manya-manyan kafirai ne waɗanda aka yi su a duniya. Zaka ga duk wanda ya kiyaye sallah ta zama masa haske, ta zama masa hujja, sannan ta zama masa tsira a gaban Allah ranar kiyama. Wanda bai tsare sallah ba fa, wato ba za ta zama masa haske ba, za ta zama masa duhu a ranar kiyama, sannan ba za ta zama masa hujja ba a gaban Allah da za ta tsiratar da shi ba, sannan ba za ta zama masa wato tsira a gaban Allah subhanahu wataala ranar kiyama ba. Don haka sallah haske ne. Sannan da aka ce nur, malamai suna bayani akan hasken da ake kira nur, shine hasken da a cikin sa akwai sanyi, wanda babu zafi a cikin hasken. Sunansa me? Nur. Kamar hasken wata, ana ce masa me? Ana ce masa nura. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura. Allah shine wanda ya sanya ash-shamsa diya'a, rana ta zama mai haske, amma diya'an haske ne wanda shi kuma hasken a cikin sa akwai zafi, a cikin sa akwai dumi. Don haka salatu nur, sallah haske ne wanda hasken da cikinta akwai sanyi, akwai ni'ima.
Kamar hasken farin wata. Hasken farin wata yana da zafi ko yana da sanyi? Yana da sanyi. Sai ga wani ma baya son zama a cikin farin wata, sai ce maka zai sa shi mura saboda sanyinsa. Saboda sanyi ne, wato haske ne wanda shi mai sanyi ne, yana ɗauke da sanyi. Amma rana fa, haskenta da me yake ɗauke? Yana ɗauke da zafi. To shi yasa ake kiran hasken rana da suna diya, yayin da ake kiran haske na wata da suna nur. To sai aka kamanta sallah, nau'in hasken da take ɗauke da shi haske ne nur, haske wanda ba mai zafi ba, haske na ni'ima, haske na sanyi, haske na jin daɗi kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ka ji ya ce arihina biha ya Bilal, wato ka daɗaɗa mana ranmu da ita ya kai Bilal, ka samu abin da za mu samu hutun rai da ita ya Bilal. Kiran sallah, domin idan ya kira sallah jama'a za su taru. Idan aka yi sallah ana samun kwanciyar hankali da nutsuwar rai da jin daɗi a cikin ran mai imani. Amma wanda bai da imani kila ba zai ji wannan ba, wanda bai da tsoron Allah kila ba zai gane wannan ba. Na'am. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya daɗin raina, sanyin ido na aina fi salah, a cikin sallah. Saboda haka sallah haske ne, sallah ni'ima ce mai girman gaske, kuma ita ce wacce ta bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Idan yana sallah yana musulunci, idan ya daina sallah ya zama kafiri ma, ba za a yi lissafin sa a cikin musulmi ba. Allah ba mu ikon tsayuwa akan salloli da kuma kiyaye su yadda ya kamata da samun su a jam'i mu maza kamar yadda shari'a ta wajabta gare mu. Wa sadaqatu burhanu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka burhan, dalili ne. Dalilin me? Dalilin imanin mai yin sa. Domin babu wanda zai ba da sadaka sai wanda ya imani da Allah subhanahu wataala. Malam Usaimin ya ce musamman ma zukatan yan adam suna tare da son abin da ya shafi dukiya. Don haka da yawa daga cikin mutane suna maƙe kayansu kuma suna son abin su fiye da kima. Ba kasafai za su iya ba da taimako ba, su ba da sadaka ba, su yi kyauta ba, su ba da gudumawa da agaji ba, da abin da Allah ta'ala musu, sai wanda Allah ya rufa wa asiri. Don haka duk wanda kaga zai iya cirewa daga abin da Allah ya masa wani aiki alheri da shi, wannan alama ne na imanin mai wannan aikin. Ba don kuma saboda dukiya tana da wahalar sha'ani. A daidai lokacin da mutum zai cire ta ya ba da ta, a daidai lokacin shaidan zai zo ya samu mutum ya dinga zuga shi, yana ƙoƙarin juyar da shi daga barin yin wannan alheri da kuma taimako da dukiya. Yau za ka bayar, baka jin tsoro kada ka talauce, ko ya'idukum shaytanu, ash-shaytanu ya'idukum bil faqr wa ya'murukum bil fahsha. Haka zai dinga sawwara muku talauci fa zai same ku idan za ku yi amfani da dukiya. Haka zai ce za ka talauce fa, yana ta baka tsoro. Idan mutum ya yi niyyar yi mai yawa sai ta baka rage ya yawa, wane ne za ka bawa? Haka wane ka bashi kaɗan ma ishe shi, ko kuma ai ba kai kaɗai ba ne mai bayarwa, haka in ka bayar wasu ma za su bayar, to me yasa za ka bayar da yawa? Ko ya kawo maka cewa ayyukan alheri fa suna da yawa, idan kai wannan fa baka gama ba, akwai bukatun mutane da yawa a wurare daban-daban ma, da haka nan ka ba da ɗan kaɗan. Ko ba dole ne mutum ya sake samun daman da zai bayar a wani wurin ba. Ɗabi'ar dukiya tana da wahalar sha'ani wajen cirewa. Kaga wani kashin kansa ko da buƙatar kansa ce baya iya yi da dukiyar da Allah ta'ala bashi, amma buƙatar kansa ma ba zai iya ba, sai dai aji. Yana buƙatar abinci ma ba zai ci ba, kuma ga dukiyar. Yana buƙatar ya sanya tufafi mai kyau ba zai ba, abin hawa ba zai yi ba, gida mai kyau ba zai yi ba, ya walwala wa iyalansa duk ba zai ba, kuma akwai ba babu ba. Saboda jin zafi yake a ga ya cire. Balantana ce wani zai wa gangan jikinsa ma bai ma kansa ba. Wanda bai wa kansa ba yana da wahala a ce zai iya wa wani. Wanda bai kashe wa kansa dukiyarsa ba yana da wahala a ce zai kashe ma wani wannan dukiyar. Don haka in an samu wanda zai iya ɗaukan dukiya ya ba da ta sadaka, wannan dalili ne na imanin mai shi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da was-sadaqatu burhan. Sannan sai ce was-sabru diya'un, wanda shine mahallu shahid a hadisin da babin.
Tunda muna magana ne akan babu sabar. Sai manzo Allah ya ce was-sabru diya. Haƙuri menene? Haske ne, amma wani irin nau'in haske? Haske mai zafin nan, haske mai kuna. Don haka duk wanda zai haƙuri sai ya sha wahala. Haƙuri yana da wahala, kamar yadda hasken rana in ta yi zafi tana da wahala. To sai aka kamanta hasken haƙuri ba da nur ba, ba ce was-sadaqatu was-sabru nurun ba, dan shi sadaka ba nur ba ne, haske ne, amma wani irin nau'in haske? Diya, wanda yake da zafi sosai. Don haka sai mutum ya sha wahala sannan yake iya yin wannan haƙuri, amma a cikin mai yin sa akwai alheri mai yawa. Kamar yadda muka wuce a baya cikin ayoyin da Allah ta'ala ya faɗi, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ladan su cikawa ake, ba a irgawa ma, saboda nau'in abin da suke ɗauke da shi yana da wahala. Haƙuri wajen da'ar Allah, haƙuri don barin sabon Allah, haƙuri bisa ƙaddara da Allah subhanahu wataala kaddara bawa. Duka wannan nau'in sai mutum ya yi haƙuri zai iya jure waɗannan abubuwa. Za ka idan mutum ya jure a cikinsu akwai lada mai yawan gaske. Allah ya sanya mu cikin bayan masu haƙuri. Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Sannan Alqur'ani hujja ne gare ka ko a kanka. Ya zama ka hujja idan ka yi aiki da shi, ka koye shi, ka koyar da shi, ka fahimce shi, ka yi tadabburi da shi, sannan ka yi aiki da koyarwar da ke cikinsa. Abin da aka faɗi na umarni a Ƙur'ani ka yi, abin da aka faɗi na hani a Ƙur'ani ka hannu, labarun da aka bayar da za su iya zama albishir ka yi aiki da su, abin da aka faɗa wanda za su iya zama gargaɗi ka gargaɗu, ka nisanci waɗannan abubuwa. To wannan sai zama Ƙur'ani zai zama bawa hujja domin ya yi aiki da koyarwar da ke cikinsa. Hujja ne da zai kare mai shi a gaban Allah subhanahu wataala ranar kiyama. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Alqur'ani da azumi suna yin ceto a gaban Allah, za su ceci masu yin su. Yawaita karanta, wato karatun Qur'ani yana iya sawa shi Qur'ani ya zama mai ceton mai karanta shi ranar kiyama. Idan ya zama bawa aiki yake da shi, to sai zama hujja da zai kare bawa a gaban Allah ranar kiyama. Da haka ce aw alaika, ko ya zama hujja a kanka, ya zama dalilin da zai zama an saukar da wahayi amma mutum bai aiki ba. Allah ya saukar da wahayi ko bai saukar ba? Ya saukar. Allah ce rusulan mubashirin wa munzirin. Allah ya aiko manzanni domin su zama masu albishir, mubashirin wa munzirin, suna albishir wa mutane kuma suna masu gargaɗi. Dan me? Da Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Dan karma ya kasance wa mutane wata hujja da za su kafa akan Allah bayan zuwan manzanni, ba mai magana. In an tashi gaban Allah ba mai cewa komai, domin an riga an saukar maka da hujjoji, manzanni sun zo, an ba su littattafai na Allah wanda za su isar da sakonnin Ubangiji subhanahu wataala akan mutane. Ya rage sun bi ko ba su bi ba, sun yi aiki ko ba su yi aiki ba, sun yi biris da abin da ke ciki. To sai ya zama hujja da za a kama mutane da shi ranar kiyama. Shi yasa mala'iku idan suka ga yawan waɗanda ake kaɗawa cikin wuta sun yawaita, to sai su yi tambaya, alam ya cikum nazir? Ko waɗannan jama'an mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Ba wani manzo da ya zo cikin ku wanda zai muku wa'azi? Sai su ce me? Qalu bala qad ja'ana nadhir. Hakika mai gargaɗi mai wa'azi ya zo mana. Amma sai aka yaya? Fakazzabna, sai muka karyata. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka ce Allah bai saukar da komai ba. Ka gani? To don haka Qur'ani zai zama hujja akan mutum idan bai aiki da shi ba ranar kiyama. Allah saboda shi rashin aiki da Alqur'ani mai girma, na farko rashin karanta shi yana iya shiga cikin wannan babi, domin wannan ɗaya ne daga cikin abin da ake kira hajarul Qur'an. Hajarul Qur'an shine kauracewa Alqur'ani mai girma. Ya zama da mutum baya karatunsa, nau'i ne na me? Na kauracewa Alqur'ani mai girma. Baya karantawa kuma baya karantarwa, baya karanta shi kuma baya karantarwa. Manzo Allah ya ce kiru kuma ta'allama alqur'ana wa allamahu, mafi alheri ku shine wanda yake karanta alqur'ani, bayan ya karanta kuma yana ta karantar da shi. Wannan shine mafi alheri a cikin mutane. Yana iya zama hajarul Qur'an, kaurace Qur'ani shine zama mutum ya koye shi ba yana karatunsa amma baya aiki da shi kwata kwata.
Ba ruwansa da shi, baya aiki da shi ko kaka, baya me, baya aiki da shi. To wannan shine abin da yafi komai girman musiba, domin za a kama mutum da hujjan abin da ya sani wanda bai aiki da shi ba. Sannan wani lokaci zai zama a mutum baya tadabburi da Qur'ani, mana karatun lura, yaya ayoyin suke, wani tasiri suke da shi a cikin zuciyar mai karantawa, domin sako ne, ma'ana ne, abu ne wanda yake da muhimmanci. Shi yasa waɗanda suke tadabburi da Qur'ani, idan suna karatu suna yin kuka saboda tasirin abin da suke karantawa, sun fahimci ma'ana abin da yake ɗauke da shi. Shi yasa malamai suke cewa idan har baka iya kuka da abin da kake saurara na Qur'ani ba, to kai kuka akan rashin kukanka. Shi kansa rashin kukan naka ya kai kai kuka domin shi. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka Qur'ani yana iya zama hujja gare mu, ma'ana ya taimake mu, ko kuma ya zama hujja a kan mu, ma'ana ya zama dalilin da zai sa a yau mutum ba hukuma. Allah sauka. Kullum nasu ya gudu, dukkan mutane suna wayan gari. Idan gari ya waye, kowa da abin da yake sammako a kansa, shine kullum nasu ya gudu. Kowane nau'in mutane, da musulmai da kafiri, kowa yana sammakawa. Fa bai'un nafsahu fa mutiquha, akwai wanda yake fansan ransa sannan kuma ya yanta ta, mana yana sai da ransa a hanyar Allah, ya yanta ta daga fadawa wuta, ya yanta ta daga fadawa azaba da halaka. Aw mubiquha, ko kuma akwai wanda shi kuma duk sammakon da zai yi da ayyukan da zai sammaka da su, ayyuka ne wanda za su jawo halakar ransa, domin aiki ne wanda yake na sabon Allah. Musulmi yakan wayi gari karon farko da buɗe wuninsa da da'ar Allah subhanahu wataala, domin aikin farko da zai shine zai sallar asuba. Mana kaga ya buɗe wuninsa da sammakon fara aiki daga cikin ayyukan da Allah yake so ya yarda da su, sauke ɗaya daga cikin farillan da aka wajabta a kansa sau biyar a wuni. Amma kafiri kila ya kwana akan sabon Allah, ya farka akan sabon Allah, ya tashi akan sabon Allah, iya kwanansa ma akan kafirci cikin sabon Allah yake. Kasancewarsa kafiri, abin da zai ci ma fitina ce ranar kiyama. Allah ta wala zai kafaru ya tabatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswallahu. Waɗanda suka kafurta suna jin daɗi, suna cin abinci ne kamar yadda dabbobi suke ci, amma ba zai musu amfanin komai ba. Don haka annaru maswallahu, wuta ita ce wato matattararsu. Allah subhanahu wataala ya sauka. Saboda haka wannan hadisi ya yi mana magana akan ɓangarori masu yawa, wanda daga cikin su mahallu shahid da babin da muke karantawa, babu sabar, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabru diya, haƙuri diya'un, haske ne, zaka amfani ne game shi, duk da wahalarsa, duk da wuyansa, duk da rashin daɗinsa. Hausawa ma suka ce mai haƙuri shine wanda yake dafa dutse har ma ya sha romonsa. An sani da jikin dutse babu romo, amma karin magana ne wanda duk yake haƙuri yake juriya, a sababin wannan haƙurin yana iya samun alfanu, yana iya samun abun alheri mai yawan gaske. Allah ba mu ikon zama cikin masu haƙuri. Sannan haƙuri hali ne na magabatan ƙwarai. Haƙuri hali ne na magabatan ƙwarai. Dubi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cike yake da haƙuri daga barin abin da mutane suke masa a wanda ba daidai ba. Kuma an irga haƙuri daga cikin ɗabi'u kyawawa, ana irga haƙuri a ciki. Daga cikin halayya kyawawa, ɗabi'u kyawawa da ya kamata musulmi ya koyin annabi da su, ana irga haƙuri daga cikin manyan ɗabi'u kuma kyawawa. Allah ya sanya mu cikin masu haƙuri. Wani lokaci mutum yana tsintan kansa, shi da kansa zai ce bani da haƙuri, ko kuma ni ba mai haƙuri ba ne. Wannan musiba ce idan har mutum yana siffanta kansa da haka. Musiba ce mai girman gaske mutum ya ce da kansa shi ba mai haƙuri ba ne, ko kuma shi ba zai haƙuri ba. Wannan musiba ce sosai. To ko da mutum ɗabi'a tasa bayi da haƙuri, to yayi ƙoƙari ya koya wa kansa yin haƙuri akan abubuwa da yawa, shine mafi alheri. Hadisi na gaba, hadisi Abu Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ken, radiyallahu anhu, Allah da shi, anna nasan min al-ansar, ya ce lalle wasu mutane cikin mutanen garin Madina, Sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa atahu. Sun zo sai suka roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata buƙata, kila kuɗi, kila abinci, kila wani abin da suke buƙata na rayuwa. Fa atahum, sai ya ba su. Sun masalu, sannan suka sake roƙon sa, fa atahum, kuma ya ba su. Hatta nafida ma indahu, har abin da ke wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare. Wannan adam duk yanda kake ganin shi, abin hannunsa na karewa. Waye ne wanda abin hannunsa baya karewa? Allah subhanahu wataala. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqin. Haka ne, abin da ke wajen ku mai karewa ne, amma abin da ke wajen Allah fa baya karewa. Haka shi yasa abin da ya kamata ga dan adam in zai roka, ya roki ma Allah kawai. Idza sa'alta fas'alillah, ka roki wanda ƙofarsa ba ta kulluwa. Wani mawaki yana cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wasal allazi abwabuhu la tujabu, Allahu yakdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yakdabu. Me ma'ana wannan baituka? La tas'alanna bunayya adama hajatan, kar ka taɓa roƙon ɗan adam wata buƙata. Was'alil ladhi abwabuhu la tujab, ka roki wanda kofofinsa ba sa kulluwa. Wa kenan? Allah. Ba sa kulluwa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah yana fushi in ka ki roƙonsa. Fushi yake da kai, baka roƙonsa, to me amfanin ka? Baka da buƙata ne? Gashi yana da abubuwan da zai biya buƙata da yawa, roƙe shi ya baka. Allah shi haushi yake ji idan ba roƙe shi. Dan adam fa a lokacin da ake roƙe shi ne yake jin haushin mutane, ko ba ka ba ne? Wani ya adama hina yus'alu yaghdabu. Dan adam shi ko halinsa lokacin da ake roƙonsa ne yake fushi, ko ba ka ba ne? Kana roƙonsa ransa na ɓaci. To tunda shi nasa takaitacce ne, ma me yasa zaka roƙe shi? Ka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah sai ya biya maka bukatunka. Duk wanda ya dogara ga Allah dogaro na hakika, to Allah zai ba shi duk abin da yake buƙata a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ce za ku yi tawakkali, hakikanin tawakkali, da Allah ya muku arziki irin yadda yake wa tsuntsaye arziki. Suna wato wayan gari sammako, cikin su ba komai, amma da yamma sai su dawo bulbul sun koshi. Yana da jarin kasuwa, yana da gonan noma, yana da leburanci ko sana'a, babu. Ko suna siyasa, babu. Tsuntsaye babu abin da suke, kawai fita suke su bazama. Sun dogara ga Allah, za su fita, amma kafin yamma za su dawo koshi. Allah ya azurta su, gobe kuma zai sake azurta su. Kullum cikin arzikin Allah suke. To mu ma mutane da za mu dogara ga Allah dogaro na hakika, da Allah ya azurta mu irin yadda ake azurta waɗannan tsuntsaye. Don haka waɗannan sahabbai sun yi ta roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta ba su har abin da ke hannunsa ya kare gaba ɗaya. Wa qala lahum, sai ce da su, hina nafida kullu shay'in, lokacin da komai ya ƙare na hannunsa, an faka biyadaihi, na abin da ya ciyar da hannayensa, ya ce da su ma yakun indi min khairin, babu wani dukiya da zai kasance a wajena. Kuma yana fasara khair da kuɗi ko? Allah ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Lalle shi game da son kuɗi dan adam mai tsanani ne. Ko babu wani abun da zai kasance gare ni na alheri, na wani dukiya, in dai har akwai shi, falan addakhirahu ankum, wallahi ba zan ɓoye mu shi daga barin ku ba, ba zan yi adana sa ce ni na ajiye ban ba ku ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗabi'ar sa ta bayarwa ne, bai san rowa ba, bai iya ta ba. Dan haka komansa na kyautarwa ne, koman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na bayarwa ne. Shi yasa ki ga sahabbai cewa babu wani abu da zai kasance gare ni na wani alheri sannan in ɓoye muku shi, ya zama za ku tambaye ni shi ban ba ku ba. To a bayan wannan sai fito da wata nasiha mai tsada: wa man yasta'iffa ko wa man yasta'fif yu'iffahu Allah. Duk wanda ya nemi tsare mutuncinsa, to Allah zai taimaka masa wajen ya iya tsare mutuncinsa. Abinda malamai suka fassara maganar da ita shine mutumin da zai yi ƙoƙarin tsare kansa daga harkar mata na banza, yana iya ƙoƙari ya ga ya kare, Allah zai taimake shi ya samu karewa da. Amma duk wanda yake ko oho da harkar mata, bai damu da ƙoƙarin kiyaye kansa ba, to ɓarnar da za ta same shi a wannan babin tana da yawa. Amma duk lokacin da mutum yake ta ƙoƙarin tsayawa don ya kare kansa, zai yi aure don ya tsare mutuncinsa, zai takaita da iyalansa, yana ganin sun wadatar da shi, ba sai ya auka idanunsa ya kai ga iyalan da ba nasa ba, Allah zai taimake shi. Duk lokacin da niyyarsa haka ne, yunkurinsa haka ne, faɗi tashinsa akan wannan ne, to Allah zai taimake shi ya samu ikon tsare wannan mutuncin nasa ba tare da ya aikata ayyuka na alfasha ba. Sannan ya ce wa man yastaghni yughnihi Allah, duk wanda yake ƙoƙarin wadatuwa, neman ya wadata, to Allah subhanahu wata'ala zai wadatar da shi. Mana duk lokacin da mutum yake ƙoƙarin ya kame kansa ta fuskar yawan tambaya, yawan roƙo, yawan nema, to Allah zai taimake shi ya wadata zuciyarsa. Domin wadata, babbar wadata ita ce mai wadata zuci, ita ce alqana'a. Ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa al-ghina an kathrati al-arad, walakin ghina ghina nafs. Ba wai wadata shine mutum ya tara kadarori sun yi yawa shine wadata ba, a'a, hakikanin wadata kan ita ce wadatar zuci. Wadatar zuciya ɗan adam a ce mutum yana da qana'a. Shi yasa malamai suke cewa alqana'atu kanzun, wani irin dukiya ce wanda ba ta karewa ita. Sai kaga abin da Allah ya ba mutum ɗan ƙanƙani ne, amma kuma haka yana jin cewa wannan abin da Allah ya masa ya mar komai. Idan mutum ba shi da wadatuwa, to duk abin da ake bashi ba zai masa ba. Duk dukiyar da Allah ya tara masa, ko ta fita kowa, ba zai taɓa jin cewa ya samu ba. Kullum kamar wanda yake ci baya ƙoshi ne, haka zai zama. Yana tarawa, yana samu, amma ko baya jin cewa ya wadatu da abin da Allah subhanahu wataala masa. Zaka shi yasa wadatar zuci tana da matuƙar amfani a rayuwa. Dan kankanin abin da Allah ya baka, ka gode Allah a kansa, ka amfana da shi, kuma ka ji cewa Allah ya maka arzikin komai akan wannan. Amma ba haka ba, mutum sai ya zama mai rainawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wajen zama mai kana'a, ma'ana mai wadatar zuci, shine ya zama na mutum tunaninsa akan kullum waye fi, ba kan waye da waye fi shi. Domin idan ka zama kullum kana duba wane ya fi ka, wane ma ya fi ka, wane ma ya fi ka, zai wahala ka gode Allah. Amma kullum a rayuwa da zaka duba cewa alhamdulillah, da wane da wane tare muka tashi, tare muka fara, amma alhamdulillah ni na kai level kaza, na kai matsayi kaza, na yi abu kaza, na amfana da kaza. A cikin wanda kuka taso tare, wasu ba su samu abin da ka samu ba, wasu ba su yi abin da kai ba. Wannan zai sa ka gode wa Allah. Idan kana hawa mashin, to ka duba, za ka samu a cikin wanda kuka tashi tare, aminanka, abokanka, danginka, yan uwanka, makwabtanka, akwai wanda bai da mashin. Naka yake zuwa ka bashi aro in zai je anguwa, bashi da shi. Amma kar ka duba cewa wani ko mota yake da shi, ni yanzu ya za a yi sai na yi mota. Amma za ka gode wa Allah ba. Mashin Allah maka, ka juya baya, kar ka haura sama, wani ya yi mota, wani ya yi trailer, wani ya yi kaza. A'a, duba baya, baya za ka duba. Idan a gaba kake tafiya, ka duba akwai wanda shi kuma kafar ma yanzu ta gagara, a zaune yake saboda bai da lafiya. Za ka yi wa Allah godiya bisa wannan neman da ya maka, kai ga kafafunka suna takawa, ga idanuwanka suna gani, Allah maka lafiya, kana ci, kana shiga jama'a, kana kuma wani duk bai da wannan. Baya za ka dinga dubawa, ka dinga waiwaye baya. Wannan shi zai saka gode wa Allah subhanahu wataala bisa ni'imomi. Amma kullum idan mutum na sama yake dubawa, to ba zai taɓa gane abin da shi Allah masa cewa Allah ya masa ba. Ba zai taɓa yarda da cewa abin da yake da shi Allah ya masa wani fatahi ko yana da wani buɗe daga cikin abin da Allah subhanahu wataala masa ba. Abu na gaba, hadisin manzo Allah cewa man yatasabbar yusabbihu Allah, wanda shine mahallu shahid da babin haƙuri. Da haka manzo Allah cewa man yatasabbar, duk wanda yake ƙoƙarin yin haƙuri, yusabbihu Allah, to Allah zai taimaka masa wajen ya zama mai iya haƙuri. Yana ƙoƙari, ko da shi yana da matsala a babin haƙuri, amma yana ta ƙoƙarin koyawa kansa. Wani abun ya taso sai ce to zan yi haƙuri. Kafin abun ya faru ma dama ya ɗauka wa kansa cewa yau zan fita, amma a wannan fitan nawa duk abun da za a mu zan yi haƙuri. Ka gwada haka ka gani. Idan ka fita can, in wani ya dan takale ka, To ka fara tunawa dai cewa na fice yau zan yi haƙuri, duk abin da za a mun yau na ce zan yi haƙuri. To ka dinga yin wannan. Wannan shine halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya tashi fita daga cikin su, daga nan ƙofarsa abin da yake faɗi shine: Allah, na fita, duk wanda ya min ba daidai ba na yafe masa gaba ɗaya ma. Ba ma maganin zai haƙuri ba, duk wanda ya min ba daidai ba na yafe masa. Wannan kana ga zai rama? Ya riga ya yafe, ba masa laifin ba ma, amma ce ya yafe. Da haka yana tafiya an ka taka shi, kai kana ƙoƙari ka bashi haƙuri, yana cewa je ka, murmushi zai maka. Shi ya riga ya yafe maka, kafin ya fito ma ya yafe maka laifinka. Ya riga ya yi wa kansa cewa duk abin da za a min yau na yafe shi, ko menene. To ai kaga wannan ya nemi me? Hakurtar da kansa daga barin rama duk wani abin da ya faru, ko daga barin ɗaukar mataki akan abin da ya faru. Za ka yi wa musulmi mu ƙoƙari mu zama masu haƙuri. A cikin musulmi a yau akwai gajin haƙuri akan abubuwa da yawa. Gaggawa tana ɗaya daga cikin abin da take hana haƙuri. Mutum yana so ya dukiya cikin gaggawa, da haka idan ya kasa haƙuri sai ya saɓi Allah, ya ɗauki dukiyar da ba tasa ba, ko kuma neman gaggawansa da rashin haƙurinsa Allah ya kawo, sai ya shiga hanyar bokaye da ‘yan kulumboto da matsafa, cewa ba makawa a yi kuɗin nan ta kowace hanya ce. To kaga rashin haƙuri shi zai kai mutum zuwa ga nau'in sabon Allah kowane iri. Idan mutum bai haƙuri ba, zai nemi matan banza. Idan mutum bai haƙuri ba, zai cire ba. Idan mutum bai haƙuri ba, a kasuwarsa zai dukan hanci da rashawa, a kasuwarsa zai yi wa mutane zamba. Idan mutum bai haƙuri ba, zai aikata kowane irin nau'in aiki na saba ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda ya nemi yin haƙuri, Allah subhanahu wataala zai taimake shi akan haƙurta. Sannan sai ya ce: wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Babu wani mutum da aka bashi wato wani alheri, wata dukiya da tafi girma, tafi faɗi, tafi yawa sama da wanda aka bawa haƙuri. A cikin wanda dai yake samun wani abu na alheri a rayuwa, ba wanda ya samu abin da yafi girma kamar wanda aka azurta shi da haƙuri. Da haka duk wanda aka ma arzikin haƙuri, to shine wanda ya samu arziki mafi ƙololuwa daga cikin abin da ake ba ma wani na arziki ko wani iri. Amma ka auna ka gani abin da haƙuri yake iya haifarwa da abin da rashin haƙuri yake iya haifarwa. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba daga cikin hadisan babin, a hadisin Abu Yahya Suhaib ibn Sinan radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kala ya ce: kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: ajaban li amri almu'min, al'amarin mu'mini abun mamaki ne. Saboda me? Yace me? Inna amrahu kullahu lahu khair. Domin al'amarin musulmi mu'mini, duk al'amarinsa gaba ɗaya nasa alheri, koman mu'mini alheri. Saboda me? Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Hakan baya ga kowa sai ga mai imani. Kowane irin abun mai imani alheri, shi bai da abun da ba alheri ba. Hakan baya faruwa ga kowa sai ga mai imani. Ga wanda bai da imani akwai abubuwan sa wanda ba alheri ba ne, amma shi mumini kyakkyawan ya same shi alheri, in mummuna ya same shi ma alheri, babu ma in ya same shi alheri, ibtila'i in ya same shi ma shi mumini alheri, alherin alheri alheri, abin da ba alheri ba ma shi a wajensa alheri. Manzo Allah ce hakan baya samuwa ga kowa sai ga wanda yake wato mummuni mai imani. In asabatu sarra, idan abun farin ciki, abun murna, abun jin daɗi shi ya same shi, shakara. Ɗabi'ar mumini shine godiya yake. Duk lokacin da abu mai kyau ya same shi yana godiya ga Allah. Manzo Allah ce fa kana khairan lahu, hakan ya kasance shine mafi alheri gare shi, ya samu alheri ya gode Allah. Sannan ya ce wa yana asabatu darra, idan abun cutarwa ya same shi, abun kuntatawa, abun takeici, abun damuwa, sabara, mai imani haƙuri yake, fa kana khairan lahu, kuma kai shine mafi alheri gare shi, hakurinsa shine mafi alheri gare shi. So kenan kaga Idan ni'ima ya samu, sai ya yi me? Sai ya godiya. Idan wani ibtila'i ya samu da wata musiba fa, sai ya yi haƙuri. To wanne ne a cikin su wanda ba alheri ba? Wancan duk da ma ayoyin da aka karanta da hadisan baya akan falalan haƙuri, ashe kenan kaga idan mutum haƙuri yake, yana kan alheri ko yaushe. Da haka kowane irin abu zai same ka a rayuwa, ka mai da shi zuwa cikin waɗannan abubuwa guda biyu, don dama abin da zai same ka ɗayan biyun ne. Kullum in Adam ya waye gari, a ɗayan biyun nan yake wayan gari. Ya waye gari cikin ni'ima, wani alheri ya faru, an ci riba a kasuwa, an samu wata kyauta, an samu wani alheri, an yi riba a noma, an samu wata albarka, an samu wani fatahi, an samu wani buɗi. Me kenan ya faru da bawa? Alheri. Da haka sai me? Godiya ga Allah subhanahu wataala. Sa'annan idan wata jarabawa bawa ya waye gari da ita, rashin lafiya, an masa mutuwa, an yi wata asara, an yi wani hatsari a kasuwa, an samu ba abin da ba a so, ya fada cikin hannun yan damfara, kidnappers, duk wani abu mummuna da zai samu dan adam musulmi mumini, ba mai daɗi ba ne, amma in yayi haƙuri, alheri ne a gare shi, saboda ladan da zai samu akan abin da ya haƙuri da shi mummuna wanda ya faru da shi. Zaka shi yasa kowane irin hali musulmi ya waye gari da shi, halin a wajen shi alheri ne. Dan mai kyau ne yana godewa Allah, baya butulci, baya butulci. Akwai wanda idan ya samu ni'ima baya yi wa Allah godiya, sai dai ya ƙara saba ma Allah subhanahu wataala. Allah da ya zita shi ya bashi lafiyar gabbai, sai ya saba ma Allah da gabobin. Allah da ya zita shi ya bashi dukiya mai yawa, sai ya saba wa Allah da wannan dukiyar. Allah da ya taimake shi ya bashi nasara a wani aikin da wani yayi bai samu nasara ba, sai ya samu Allah a bayan wannan nasarar da ya samu. Kaga wannan sai ya zama wato ɗaya daga cikin nau'in musibu da bawa ya samu ni'ima bai wa Allah godiya ba, ya saba wa Allah, yayi wa Allah butulci. Ko kuma jarabawa ta samu ya kasa haƙuri. Rashin haƙuri shine ko ya dinga maganganu akan abin da ya faru da shi, yana kokawa. Waye ne wannan jarrabawan? Allah. Idan ka kokawa kake kokawa? Allah subhanahu wataala kake kokawa. Zaka shi yasa musiba ta samu mutum ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya rawaito shi. Na'am. Daga cikin waɗannan hadisai da za mu karanta akwai hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah da shi. Sana zuwa. Kale ya ce lamma saqula an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, wato lokacin da annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya nauyaya, yayi nauyi. Da yake nufi da yayi nauyi? Jinya ta yi nauyi, ma'ana jinya ta masa nauyi, jinya ta wahalar kenan. Lokacin da jinya ta wahal da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahalarwa, ja'ala yatagashahu, wato sai ya sanya yana lulluɓe shi. Me yake lulluɓe shi? Bakin ciki. Ba kuma bakin ciki ba, abubuwan takaici sai suke rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ɗabi'a majinyaci yana fadawa cikin damuwowi, dan haka sai damuwowi suka dinga rurrufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da kuma saboda shi nau'in ciwo da yake samun kowa daban ne da irin nau'in ciwon da ke samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ya tambayi manzo Allah, kai ma kana ciwo? Yace ina ciwo, ciwon da nake double din irin naku ne. Mana idan kai zazzaɓi, irin wahala da kake ji na zazzaɓin manzo Allah ne double din naka yake jin wahala. Idan mura kai, yadda mura take baka wahala, to in manzo Allah mura yayi, double din naka biyu yake ji wahala. Dan haka shi ciwon da zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya same ka, shi na mutum biyu ake haɗawa a jikin sai same shi. So kenan kaga duk lokacin da ciwo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nau'in wahalar da yake sha kenan ba kaɗan ba ne. Don haka wahalhalun ciwo sai suka dinga rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat Fatimatu radiyallahu anha, sai ummuna Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ce, wa karɓa aba, mana kokawa take, tana koka damuwoyin babanta da take cewa wa karɓa ba, kamar tana tallan abu ne, tana faɗa wa duniya ne, tana shiranta musu. Wakala sai manzo Allah ya ce, laisa ala abiki karbun ba da yau, babu wani damuwowi Da za su zama akan babanki bayan yau kan. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Yana nufin wannan jinya ta ajali ne. Zaka ki daina koka damuwar da ke kan babanki ma, domin bayan yau babu wata damuwar da za ta sake a damunsa. Damuwa ce kenan ta ƙarshe, damuwa ce ta ajali. Zaka daina kuka akan ta, shine ma mafi alheri gare ki. Falamma mata, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu, qalat, sai ta ce, ya abata ajaba rabbada, ya babanta ya amsa kiran da ubangijinsa ya masa. Ya abata, ya babanta, mana tana nufin baban kanta kenan, ya babana. Tace me? Min jannatil firdausi ma'awa, aljannar firdausi za ta zama ita ce makomarsa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wanda aljannar firdausi ita ce madaukakiyar aljanna daga cikin aljanna da ake da su gaba ɗaya. Kuma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku roki Allah aljanna, ku roki Allah wace? Alfirdaus, fa innaha a'la aljinan. Domin a cikin aljanna ita ce mafi kololuwa, ita ce babbar aljanna da tafi kowace aljanna. Kowace aljanna a ƙasan alfirdausi take. Zaka za ku roki Allah, ku roke shi firdaus. To kenan kaga idan har a cikin musulmi masu imani za su shiga aljanna, to shakka babu nau'in aljannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin ta ita ce mafi kololuwar aljanna. Domin a cikin halittun Allah shine mafi darajar halittun Allah gaba ɗayansu, da mutanensu da aljaninsu da kowansu. Hatta mala'iku ba su kai mutane daraja ba masu imani, kamar yadda Allah ya ce, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya fifita Adam akan mala'iku, domin ya sanya mala'iku su yi wa Adam sujada alaihi salam, wanda yake nuna cewa kenan Allah ya daraja su ne akan su, shi yasa ya sa su su yi me? Su yi sujada ga Annabi Adam alaihi assalam. To don haka take cewa aljannar firdaus ita ce madauka, wato makoma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta sake cewa, ya abata ila Jibril nan'a, ya babana, zuwa ga mala'ika Jibril wato muke kokawa. Ba da labarin mutuwan mamaci shi ake kira da suna nan a. Don haka tana cewa kenan zuwa ga mala'ika Jibril muke koka wannan mutuwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don kuma ba saboda kullun shi ke zuwa ga Annabi tsira da mutum Allah tabbata a gare shi. To da wannan kenan yanzu sun fahimci cewa ba za su sake ganin mala'ika Jibril ba, dan dama dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ba za su sake ganin mala'ika Jibril ba, domin suna ganin sa idan ya rikida ya zama irin yadda ɗan adam yake, sauran sahabbai suna ganin shi, tsira da mutum Allah su kara tabbata a gare shi. Sau tari idan zai zo fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan yi shigan fuskar wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah mai suna Duhayya, Duhayyatul Kalbi, wanda wannan sahabin kyakkyawan sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sau tari ma idan ana zanne a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka gaishe ana tunanin kila Jibril ne ya zo. Yana ƙara tabbatuwa Jibril ne idan aka ji sakonnin da yake da su sun saba da abin da su suka sani a cikin su. Zaka sai su gane cewa wannan ba Duhayyatul Kalbi ba ne, wannan malaika Jibril. To sun gane kenan yanzu ba za su sake arba da malaika Jibril ba, da mutuwan wa? Da mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma dufina, da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat, sai ta ce, ita Fatima kenan, sai take cewa alaiha salam, Allah tsiran Allah ya tabbata kanta, ko amincin Allah ya tabbata kanta, take ga wa Anas, tace, ya Anas, atabat anfusukum an tahathu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turaba? Yanzu ranku ya iya ku iya zuba ƙasa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu kun iya haka? Kun samu wannan ƙarfin a ranku har za ku iya zuba ƙasa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shari'a ce, dole za su samu ƙarfin da za su samu ƙarfin da za su iya yin wannan abu, tare da cewa mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama musiba ce mafi girman da ba za a sake samun kamar ta ba a duniya. Mana duk wani abun da za a ce musiba ta samu a tarihi, ba a taɓa samun wata musibar da aka ji zafinta ta yi ciwo Wa wanda abin ya shafa ba irin mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga rudanin da ba taɓa ganin irin wannan rudanin a duniya ba, ba taɓa ganin irinsa ba ko sau ɗaya. Sayyidina Umar shi zare ma takobi ya ce Allah sa wani sake faɗan haka ya ga abin da zai same shi. Duk gaba ɗayansu kowa ya ruɗe, har sai Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ya zo ya je shiga ɗakin yarsa Aisha, ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya doso inda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya ji wani kamshi yana tasowa yana bugansa. Dama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun cikin kanshi yake, ba wai turare yake sawa ba, amma kanshin da yake yafi turaren da mutane suke shafawa a jikinsu. Shi yasa ma sahabbai idan suka ga zufa a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ranar turare ya samu. Duk wanda ya goga, to ya goga turaren da zai jima yana kanshi a jikinsa bai daina ba. Zufan jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuwa suke wajen katsewa da samu inda za su dura su ajiye kanshinsa da shafa shi a jikin tufafi da gangan jiki, kanshi yake bayarwa, kanshi mai yawan gaske. Tsira da mutum Allah sabbata a gare shi. Zaka sayyidina Abubakar ya matso jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, kai kanshi kana da rai, kai kanshi bayan ka rasu ma ya manzon Allah. Sai sayyidina Abubakar ya fito waje kai tsaye wuce zuwa kan minbari ya kama khutba, yana gaya musu daga cikin kalmomin da ya faɗa: man kana ya abudu Muhammad fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk wanda dama Annabi Muhammad yake bautawa, to ya sani a yau Annabi Muhammad ya rasu. Zaka yanda ma Annabi Muhammad yake bautawa, to abun bautarsa ya kare. Amma duk wanda dama Allah yake bautawa, to fa Allah har abada rayayye ne, ba zai taɓa mutuwa ba. Wannan akwai fiqihu sosai, akwai amfani da baiwar magana sosai a cikin wannan magana. Domin kenan idan dama Allah muke bauta, to mu ci gaba da bautawa Allah subhanahu wataala, domin har abada dama Allah ba zai kare ba. Amma idan ku dama bautan mu annabi muke yi wa, to yau annabi ya kare kenan, abun bautan mu ya tafi, haka ba mu da abun bauta kenan. Ya dinga karanta ayoyi daga cikin Alqur'ani mai girma: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ya karanta wannan ayoyin, Sayyidina Umar ya ce sai na ji kaman ba a taba saukar da wannan ayoyin ba sai ayoyin da Sayyidina Abubakar yake karantawa. Na manta su, amma a karatun sai sake tuna mutum da su. Da haka yasa sahabbai suka dawo cikin taitayin su, ya dawo da kowa cikin hankalinsa. Dan me? Saboda wannan musibar mutuwar ta ruɗa su, ruɗe wanda da yawa daga cikin su ma ba san me suke yi ba. To wannan musibar babu musibar da ta kai ta girma. Shi yasa Ummuna Fatima take mamakin cewa yanzu har kun samu ƙarfin zuciya kun iya zuba ƙasa a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda suka iya, dole su iya wannan, tunda dama menene shari'a ce. Shari'a ce ta shar'anta cewa idan musulmi ya mutu ga yanda za a yi masa, kama daga kan annabawa da sauran bayin Allah gaba ɗaya, yanda shari'a ta tsara kuma shine abin da ya kamata kowa daga cikin al'ummar musulmi ya kamata ya bi. Don haka ina ga za mu takaita da wannan hadisi da muka karanta, ba don hadisan babin sun kare ba, sai don kasancewar lokaci yayi za mu tsaya ana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya zama kuskure cikin bayananmu muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Lokacin ya yau kana ko ayi tayi.